Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magana dangane da sha'anin bara. Musulunci bai san bara ba, ƙaƙaba masa ita aka yi. Amma musulunci addini ne mai tausayi. Manzo Allah sallallahu ya ce fi kulli kabidin ratabatin ajrun. Dukkan mai rai idan ka bashi abin da ya ci ko ya sha, Allah zai baka lada. Wannan ita ta jawo cewa mutumin duk da aka ga cewa ya gaji yana neman taimako, a taimaka masa. Amma ina so in tunatar da 'yan uwa musulmi cewa karantar da 'ya'yanmu Alƙur'ani da ilimi na addinin musulunci gaba ɗaya da kuma tarbiyyantar da su wani abu ne da Allah ya wajabta wa iyaye. Idan ka ga mai ilimi na Alƙur'ani ko mai ilimi na koyar da ibada yana karantarwa, ɗayan abu biyu ne: imma dai neman ladar Allah, imma kuma a yi jinga da shi a biya shi gwargwadon yadda ya amince ya bi a biya ya so makarantar da yaro. Ya 'yan uwa musulmi, lokaci ya kai da za mu gane cewa wajibi ne kowane mutum da yake da ɗa ko ya yake son su yi karatu na Alƙur'ani ko su yi karatu na ilimi, sai ya ba da haɗin kai da ainihin wato malaman da makarantar. Ta wani ɓangare? Ya ɗauki nauyin da Allah ya ɗora masa na ciyar da 'ya'yansa da tufatar da su da yi masu magani da sauran abubuwan da ba aka rasa ba. Ya kamata mu yi adalci, mai amfani da hankalinmu cewa wanda za ka ɗauki 'ya'yanka ka kai masa domin ya karantar da su, to ina zancen abincinsu na safe, ina na rana, ina na dare, ina maganar kuɗin sabulu, ina maganar kuɗin mai, ina maganar kuɗin omo da za a yi wanki, ina wajen da za a kwanta, ina maganar magani da sauran bukatu. Ka fatina wannan mutum da za ka ɗauki 'ya'yanka ka kai masa yana fada nasa 'ya'ya, yana fada nasa iyalai, kuma shi ya waje ba ya tsaya ya ciyar da su ya karantar da su kamar yadda ya waje ba kai ma ka tsaya ka ciyar da 'ya'yanka ka tufatar da su ka karantar da su. Ya 'yan uwa musulmi, ya kamata mu yi wa kanmu faɗa ko mu san ci gaban da duniya take yi. Muna fa ƙarni na 21, bai kamata mu ɗauki bara mu ƙaƙaba wa musulunci ba. Babu alaƙa tsakanin karatun Alƙur'ani da bara. Mutum nawa ne a Najeriya nan suka haddace Alƙur'ani ba su taɓa allazi wahidin ba? Mutum nawa ne a ƙasashen duniya suka haddace Alƙur'ani ba su taɓa allazi wahidin ba? Mutum nawa ne suka yi karatu na addinin musulunci ba su yi allazi wahidin ba? Wannan zai yiwu ne ta haɗin kan iyaye da kuma su malaman makarantu ko kuma wasu masu ƙarfi da malaman. Saboda haka ina fata a baiwa wannan hukuma haɗin kai wajen barrantar da musulunci ga barin bara, musamman wannan zamanin da bara ta rarrabu, ta karkasu, ta zamanto ga ta nan kala-kala. Amma mu sani duk inda aka kada aka raya, bara ƙasƙanci ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shi ba ƙasƙantacce ba ne, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba ƙasƙantacce ba ne, muminai ba ƙasƙantattu ba ne. Allah ya ce walillahi al'izzatu wa li rasulihi walil mu'minin. Kuma mu gane cewa duk hannun da ya ɗauka ya bayar ya fi hannun da ya karɓa mutunci da daraja. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Ya ƴan uwa musulmi, mu gane cewa bara ƙasƙanci take jawo wa Alƙur'ani, take jawo wa ilimin addini, take jawo wa musulunci da musulmai. Ba za a daina bara ba sai an samu ɗayan abu biyu: sai mai nauyi ya ɗauki nauyinsa, ma'ana duk wanda ya haifi ɗa ya tsaya ya karantar da shi.
Ya tsaya ya ciyar da shi, ya tsaya ya tufatar da shi. Idan ba zai iya karantar da shi ba, to ya ɗauki nauyin abincinsa, suturarsa, maganinsa. Albishi malamin da ya ga zai karantar kyauta, ya karantar kyauta, a bashi da karantarwar kyauta. Kai kuma uba ka ɗauki wannan nauyi. Amma a haɗa wa malami ciyarwa, tufatarwa, magani, karantarwa, ba da gurin kwana, kai ka san wannan ba a yi adalci ba. Ya kamata mu san kanmu, ya kamata mu san gaskiya, ya kamata mu bi gaskiya, domin adalci ana son mutum ya yi shi ko da a kan kansa ne. Ya 'yan uwa musulmi, idan muka karanci tarihi na da da na yanzu, babu inda wani zai ɗauke wa wani nauyinsa ala dole. Idan za mu ɗauki abubuwan da muke mu Hausawa, ka ɗauki 'ya'yanka biyu ko uku ka kai wa malami, wancin ya ɗau biyu ko uku ya kai wa malami, kafin kyaftawa da bismillah malami ya tara almajiri 50 ko 100, shi kuma ba ya da soro ƙila biyu ko uku, ba ya da wani emtin gida inda zai sa su. Ina za su kwana? Waje za su kwana, sorurka za su kwana. Idan da an yi haka, bai kamata a ce a ci gaba da yin haka ba, tunda ba umarnin Ubangiji ba ne, ba kuma tsarinsa ba ne. A'a, son kanmu ne mu Hausawa ya jawo muke yin haka. Ya kamata mu san cewa muna cikin karni na 21. Ci gaba na duniya kullum fitowa yake, bayyana yake. Ya kamata mai nauyi ya ɗauki nauyinsa. Mu sani cewa ba za a daina bara a ƙasar nan ba sai idan an samu ɗayan abu biyu. Na farko, mai nauyi ya ɗauki nauyinsa. Uba ya tabbatar da cewa shi ne Allah ya wajabtawa ya ciyar da ɗansa, ya tufatar da shi, ya ba shi gurin zama gwargwadon ikonsa. Ya uwa musulmi, idan har haka ba ta samu ba, to sai dai idan na biyun shine a samu wani tsari wanda zai ɗauki nauyin wanda bai iya ɗaukan nauyinsa. Kamar misalin a samu hukuma ko kuma mutane masu dukiya waɗanda za su tsaya a tace makarantun da muke da su, ko kuma almajiran da muke da su, ko kuma mabaratan da muke da su na gaskiya, amma makarantun a ga cewa an ɗauki nauyin abincinsu na safe, na rana, na dare, an ɗauki nauyin wajen kwanciyarsu, an ɗauki nauyin wajen zagayawarsu ban ɗaki, sannan a ɗauki nauyin wato ƙananan buƙatu na ɗan adam, kamar misalin man shafawa da sauran abin da ba aka rasa ba. Wa'annan ababe wajibi ne iyaye su yi wa 'ya'yansu, ko kuma a samu wanda zai wakilce su ya ɗaukan masu. Idan ba haka ba, to musibar buƙatar wa'annan ababen sai ta haɗa dukkan jama'ar gari, sun sani ko ba su sani ba, kai tsaye ko a fakaice. To balantana 'yan uwa, wannan zamani namu da bara ta karkasu, duk mai hankali ya san idan ba a shawo kan wannan matsalar ba, to zuwa nan gaba akwai matsala wacce wannan abin zai haifarwa zaman taron al'umma. Idan ka duba za a ga cewa akwai yaran da suke an haife su shegu ne, ba su da uwa, ba su da uba, haka suka tasa, haka suke yawo, suke gararan ba. Anya yanzu ba abun lura ba ne yaran da an ce danja ta tsaye da mota za su zo da abun wanke wanke gilasi? Anya ba abin damuwa ba ne a ce da danja ta tsaya za a ga ƙananan yara sun zo suna bara a dukkan ranakun da ake da su? Inda ma a ce Alhamis ne da Juma'a, sai a ce yau babu karatu. Anya wannan zai zama abin a saurara masu buƙata ta musamman da muke da su, waɗanda Allah ya ba su basira ta sana'o'i, a ce a ba su su rinka bara? Anya waɗanda suke da buƙata ta musamman ta rashin kafa a ba su ba tare da an koya musu sana'a ba? Anya wannan zai gada mana abu mai kyau zuwa gaba? Anya masu buƙata ta musamman ta rashin ji, waɗanda Allah bai nakashe su a komai ba sai wannan ɓangaren, a ba su ba a koya musu sana'o'i ba, anya wannan abin zai gada mana ɗa mai ido zuwa nan gaba? To ya kamata mu tashi mu farka. Rayuwar nan fa tana da buƙatar tawakkali Ba tawakkuli ba. Abin da ke tawakkali, duk abin da gaɓarka za ta iya sai ka yi, daga nan ka bawa mai zartarwa, shine Allah ya zartar. Amma in baka yi abin da ya waje baka aikata ba, ka ce ka dogara da Allah, wannan shi malamai ke cewa tawakkuli, wannan haramun ne.
Kuma jama'a, ya kamata mu yi la'akari da cewa a ƙasar nan ce tamu ake da tsangayoyi waɗanda hukuma ta giggina. Waɗannan tsangayoyi lokaci ya kai da za a ƙarfafa su, su zamanto tamfar wani guri da zai taimaka wajen hana masu yin bara su ci gaba da yin bara. Domin kuwa idan waɗannan tsangayoyi an tayar da su, an ba da abinci na rana da dare da safe, an ba da abubuwa na bukatu gwargwadon iko, to babu shakka wannan zai taimaka wajen hana bara. Kamar yadda gwamnati take ba da abin buƙata na abincin safe da rana da dare ga makarantun bodin na boko, to su ma waɗannan ya kamata a ce a bayar da irin wannan abun wajen tsangayu, saboda su ma a ciyar da su da safe da rana da daddare. Idan ba manta ba, shi ilimi, kowane ilimi ne, da zaran an ce ba a bashi tallafawa ba, to ba zai taba ba da wani sakamako mai kyau ba. Kullum na sha faɗa cewa ilimin nan na boko, da gwamnati za ta tsaya da bashi tallafi na wata 6 kawai, to za a ga irin yadda zai durkushe. Saboda haka ina fata waɗannan abubuwa da mu jama'a da gwamnati, iyaye, malamai, mu baiwa wannan ma'aikata haɗin kai ta yadda za mu samu wani canji na alkhairi. Kuma mu gane, ya uwa musulmi, duk mutumin da ke yawo a duniyan nan zai yadda cewa babu inda ake bara sai arewacin Najeriya. In ka je Saudiya, za ga 'yan Najeriya ne ke bara. Kai, in ka je Ingila ma, za ga su ne suke bara. Ina sauran ƙabilu? Ina Turawa? Ina makafin Turawa? Ina guragun Turawa? Ina kuramen Turawa? Ina makafin Larabawa? Ina guragun Larabawa? Ina sauran guragu da makafi na sauran ƙabilu? Ina sauran waɗanda ba su da hali na sauran ƙabilu? Don me su ba sa bara? Wannan ya kamata mu karanci wannan, mu fahimci wannan, ko mu yi wa kanmu adalci. Da wannan ne nake fata Allah Ubangiji ya yi wa wannan hukuma agaji da tallafi. Wa'annan bayanai Allah ya sa a fahimce su a kuma yi aiki da su. Allah ya amfanar da musulunci da musulmi da wa'annan jawabai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.